بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 4 ga watan Ramadan, hijira 1442, daidai da 16 ga watan 4, 2021, a wannan masallacin Juma'a na 11 da ke nan gidan mai na Alhaji Babangida National. Na roƙon Allah ya ƙara wajen nan albarka, Allah Ubangiji ya ƙara buɗe, ya ƙara wa kasuwa albarka da sauran 'yan kasuwanmu da sauran 'yan uwanmu gaba ɗaya. Kuma ina yi wa iyayenmu da malamanmu addu'a, musamman mu'assis na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Ismaila Idris. Aikin da malam yayi da almajiransa waɗanda suka gabata, Allah ya yafe musu. Abinda suka yi mai kyau, Allah ya karɓa. Sauran shugabanninmu a matakai daban-daban, musamman wanda muke wakilci a madadinsa, shugaban majalisar malamai ta jiha, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da ke Jigawa, na roƙon Allah ya taimaki malam da sauran malumanmu a ko'ina. Iyayenmu mata da maza da suka gabata, Allah ya ji kansu, mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Jiya mun kwana akan aya ta 22 a cikin Suratul Hijr. Za mu tashi kan aya ta 23 zuwa yadda Allah ya kaddara mu kai, insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
To idan mun lura da karatun da muka yi jiya, Allah ya yi magana wa arsalnar riyaha lawaqiha fa anzalna minas sama'i ma'a fa asqaynakumuhu wama antum lahu bikhazinin. Allah ya yi magana akan yadda yake turo iska take haɗa tsakanin gajimare wajen ya zama barbara, har gajimaren ya zama kaman ya ɗauki ciki, dalilinsa ake samun ruwan sama. Sannan Allah ya yi magana in ya saukar da ruwan saman, yana shayar da mu ruwan saman, kuma yana shayar da sauran bayinsa gaba ɗaya. Amma Allah ya ce wa ma antum lahu bikhazinin, ku ba ku isa ku taske ruwan da Allah yake ajiyewa a ƙasa ba, da ba dan Allah ɗin ya taske ba. To akwai alaƙa ne tsakanin saukar ruwan sama da kuma rayuwar mutane, domin duka arzikin mutane da ka gani asalinsa ruwa ne, kuma daga sama ne. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Allah ya ce arzikinku daga sama ne. Ruwan nan da Allah yake saukarwa shine babban arzikin da duniya duka take tinkaho da shi. In ba ruwa, gaba ɗaya ba rayuwa, saboda waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Kuma alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra. Allah ya ce baka ga Allah in ya saukar da ruwa daga sama sai ƙasa ta zama koriya shar bayan da ta bushe? Amma sai ƙasa tana koriya, masu noma za su iya yi, dabbobi sun samu abinci, da duk abubuwan da zai zama an rayu, ƙasa ta yi daɗi, an ji daɗi. To sai in ruwan sama ya sauka. Shi yasa idan aka samu fari, dabbobi sai suna addu'a, suna cewa Allahumma la'an usata bani Adam. Allah ka la'anci masu sabo cikin 'yan Adam, su yasa ba mu samu ruwa ba. To da Allah ya yi maganan saukar ruwa, ya shayar da ku ruwa, to sai Allah ya dawo kan mutane. Wa inna la nahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarisun. Allah ya ce ni wannan nunul azma ce.
Ya ce mu ne, amma Allah yana nufin shi ne don shi kadai ne. A Larabci ana amfani da nunul azma, ma'ana wanda a ɗabi'an ɗan adam ma yana amfani da wannan. Yanzu idan shugaban ƙasa zai yi magana, ko gwamna, ko ciyaman, ko wani wanda yake da mukami, sai ya ce za mu yi kaza, amma shi zai yi. To wannan nunun ɗin ne suka ara su ma suke amfani da ita. Kamar yadda ko da mutum shi kaɗai ne da matarsa a gida, ya tashi tura cefane sai ya ce a kai musu. To kai musun nan girmamawa ne ko da ita ɗaya ce. To ɗan adam ma a al'adarsa kan amfani da wannan, ba yana nuna Allah suna da yawa ba ne. Allah ya ce wa inna la nahnu nuhyi wa numitu. Allah ya ce mu muke rayawa. Duk wanda ka gan shi yanzu a raye, dukkanmu muna numfashin nan, Allah ne ya ba mu numfashi. Kuma babu wanda ya isa ya kashe ka in lokacin ajalinka bai zo ba. Ajali yana nan an rubuta. Inna ruhal qudusi nafakha fi rawi. Allah ya sanya mala'ika Jibril ya hura wa kowa rai. Sai aka ce rai ba za ta mutu ba sai an cika mata arzikinta, an cika mata ajali. Ba wanda zai mutu sai ajalinsa ya kare. Idan ka ga mutum ya mutu, ko wani ne ya ɗauki bindiga ya harbe shi, ko wani ne ya sara shi, ko wani ya yanka shi, ko wani irin kisa ya mara, to tabbas ko bai harbe shi ba sai ya mutu a ranar. Amma shi kuma yanzu wannan ya ɗauki sababi zai je haɗu da Allah ranar tashin alkiyama ya yi kisan kai, amma dai wannan sai ya mutu a wannan rana, ba zai ƙetare wannan ajalin ba. Wani bawan Allah an ce zai yi tafiya, mahaifiyarsa da ta kwanta ta yi bacci, ya ce mafarkin ya yi tafiya ya yi hatsari ya mutu. Cikin dare sai ta ɗauki jakarsa ta ɓoye kan cewa kar ya yi tafiyan nan kan mafarkin ya zama gaskiya. Ta yi da safe ta ƙwanƙwasa ɗaki, shiru, ta ƙwanƙwasa, ya mutu. Sai ba tafiyan ne za ta sa ya mutu ba, dama Allah ya rubuta dole sai ya mutu a wannan rana. Amma in ka kuskura kuma ka kashe wani, kai ne sanadi, ka kashe rai, amma ko ba a taba shi ba sai ya mutu. Wani abun mamaki da na ga wani ya rubuta, Allahu alam da gaskiyar abun, amma ya ce gaskiya ne, cewa wani mai sai da shayi ya yi mafarki ya fito ya ɗaura tukunyan shayinsa, sai ga wani mutum ya zo. Da ya zo sai ya ɗauki biredi, ya ce nawa wannan biredin? Sai ya ce masa 120. Sai ya ce masa ba zan saya ba, ₦50 zan biya. Sai ya ce masa e je ka 50 ɗin. Sai ya ce kai shi 30 zai biya. Ya ce malam ajiye mu. Sai ya ce ba zai ajiye ba. Kawai sai mai shayin yadda ke ƙirjinsa sai ya faɗi ya mutu, amma a mafarki ne. To abin mamaki shine washe gari da safe da ya zo ya ɗora tukunyansa na shayi, daga kai da zai sai ya ga mutumin yana zuwa. Ya bai ce komi ba, ya san abin da suka yi a mafarki. Mutumin yana zuwa ya ɗaga biredi ya ce nawa? Ya ce masa 120. Sai ya ce 50 zan biya. Sai ya ce malam je kana baka. Sai mutumin ya ɗauki biredin sai ya koma gefe ya zauna, kuma sai ya rasu. To da sun yi jayayya ya da ƙirjin nasa zai mutu. Kun gane ko? Wato ashe ya nuna maka shi ajali in ya zo sai dai sanadi, amma dole fa sai an mutu. Ba wanda ya isa ya ƙetare ajalin da Allah ya ajiye masa sai ya mutu. Wa inna lanahnu nuhyi, Allah ya ce ni nake rayarwa. Yasa duk yanda ka so kai shekaru, kai shekaru, kai shekaru, ba za ka yi ba. Duk yanda ka so ka mutu sai ka ki mutuwa. A'a, sai lokacin da Allah ya ajiye. In lokacin ajali yayi to mutum zai tafi, in ajali bai ba kuma ba zai mutu, mutum ba zai mutu ba. Wa numit, Allah ya ce mu muke kashewa. Don haka annabawa sun zo sun wuce, manzanni sun zo sun wuce, wanda annabawa ba sa mutuwa sai an tambaye su kun yadda a ɗauran ku. Ka duba rigimar da aka yi da annabi Adam da mala'ikan mutuwa. Ka duba rigimar da aka yi da Annabi Musa da mala'ikan mutuwa. Lokacin da Allah ya halicci rayuka gaba ɗaya, sai nuna wa annabi Adam ya ce duk waɗannan zuri'arka ne. Annabi Adam sai ga wani zai shekara 100, irin ada wani mai shekara 1000, wani sama da haka, wani 30, wani 10, wani ran da ya zo zai mutu, wani tun yana ciki, wani ran da aka yaye shi. Sai annabi Adam ya ce ya rabbi hallan sawaita ibadak, ya Allah me yasa ba za ka daidaita bayinka ba?
Ya zama arzikinsu daidai, shekarunsu daidai, samunsu daidai. Sai Allah ya ce ba zan yi haka ba, na yi haka ne don a gode mu. Domin idan kana da arziki kaga wanda da ƙyar yake fita ya nemo, sai ka ce alhamdulillah, Allah na gode maka da ka sauwake mu. Kana da lafiya ka je ko ina, sai kaga wani ya fi shekara ko ƙofar ɗakinsa bai fito ba, ka ce Allah na gode ma da nake iya fita. Kana da ƙarfi da Allah ya baka, za ka iya zuwa ka yi aikin ƙodago ka samu. Wani ko aikin a ɗaga buta a kai wani waje bai iya yi, ka ce Allah na gode ma da ka ban ƙarfi. Kana da basirar da za ka iya karatu ka gane, wani ya yi waye ga fi sau 30 yana faɗuwa, ce Allah na gode maka da ka bani na ci. Ko ba haka ba? Kenan ganin wani zai sa ka ce Allah na gode ma. Inda dukkanmu masu mulki ne, jama'a wa za a mulka? In dukkanmu masu kuɗi ne, wa zai wani aikin kuɗi? In dukkanmu maza ne, wa zai mana renon yara? In dukkanmu mata ne? Ka taƙaddara wannan. Sai Allah ya ce na yi haka ne don a gode mu. To sai Annabi Adam, sai Annabi Idris ya birge shi, zai ce ya Allah a ƙara wannan shekaru. Sai Allah ya ce ba zan ƙara ba, sai dai ka ƙara mar anaka. Sai ce ya ƙara mar 60. To da ajalin Annabi Adam ya zo, da mala'ikan mutuwa ya zo, ya ce ai Allah ya gaya mar ajalinsa sauran shekara 60. Aka ce ka ba wa Annabi Idris, ya ce bai san da wannan maganan ba, bai kar a masa rinto, bai san da wannan maganan ba. Wa kana al-insanu aksara shay'in jadala. Shi sa dan adam yafi kowa jayayya. Dalilin babanmu ya koyi wannan musu, mu ma muka koya. Wani zai zo bai zubin adashe ba, amma ya ta rigima, ya ce ka manta ranar daga ni sai kai a bakin titi, kuma ya san ƙarya yake ba. A ta rigima da shi saboda mai jayayya. Na biyu Annabi Musa, hadisin yana cikin Bukhari. Ran da mala'ikan mutuwa ya zo wajen Annabi Musa zai karɓi ransa, ya ce me ya kawo kamala? Ce za ka tafi lahira. Ce wala baka isa ba. Na hadisi ingantacce, Annabi Musa shi ya mari mala'ikan mutuwa sai da idonsa ɗaya tsiyanye. Ya koma wajen Allah ya ce ya Rabbi arsaltani ila abdin la yuridul mauta. Ya Allah, ka aike ni wajen bawan da baya son mutuwa. Sai Allah ya ce koma ka ce wa Annabi Musa ya dafa bayan bujimi, duk gashin da hannunsa ya ɗauka na bayan bujimi, kowane gashi ɗaya shekara guda. Sai ya ce sai me? Sai aka ce daga nan za ka mutu. Ya ce to na yadda. Jama'a, ina Annabi Musa yake yanzu? Gashin ba ya kare ba? To wa zai rage? Kina Allah shi ke kashewa. Kuma mutum zai iya rashin lafiya da kansa ya fara tunanin cewa ba zai tashi ba, sai ya tashi haka kawai, kuma sai ya shiga mota ana raha zuwa yamma na dawo, ashe ba zai dawo ba. Kina Allah ne ke kashewa. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa, ya ga wa zai aiki mai kyau. Shi yasa almautu babun kullun nasi dakhiluhu. Mutuwa wata ƙofa ne da sai na shiga, sai ka shiga, kowa sai ya shiga. Kuma Hasanul Basri ya ce ma ra'aitu haqqan ashbaha bil batil min al mauti. Ban taba ganin ƙarya gaskiyar da ta yi kama da ƙarya ba kamar mutuwa. Jama'a, an yi lokacin da mutuwa ta yi arha irin wannan lokacin? Ba a yi ba. An yi hira da mutum ya rasu, ya yi tafiya ya rasu, ya je jinyan wani mai jinyan ya dawo shi ya rasu. Ana ta mutuwa. Wannan kuma alama ne na ƙarshen zamani. Amma mautul fuju'a rahama ne ga mumini. Ce yanzu fa muka rabu da shi ya rasu, to rahama ne. Amma wanda ba mumini ba azaba ne. Sannan jinya a mumini nan ma kuma rahama ne. Shi mumini in yayi jinya ya rasu rahama, in mutuwa ta masa afke rahama. Shi kuma mugu yayi jinya wahala, yayi mutuwan afke nan ma wahala. Muna roƙon Allah ya samu cikin muminai. To wa inna lanahnu nuhyi wa numitu. Allah ya ce mu muke rayarwa, kuma Allah ya ce mu muke kashewa. Wa nahnu alwarisuna, Allah ya ce mu muke gajewa gaba ɗaya. Yanzu wannan ya mutu, wannan ya gaje shi, shi ma wancan ya mutu, wancan ya gaje shi, wancan ya mutu, wancan ya gaje shi. Gaba ɗaya sai Allah ya zo ya gadar wa muminai duniya gaba ɗaya. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarisuha ibadiyas salihun. Allah ya ce duniyan nan zai gadar da ita wa bayin Allah salihai. Duk waɗannan abin da kake gani an tsangwami musulmai a duniya, An yi menene, za a zo lokacin da musulunci shi zai jagoranci a duniya. Ko ana so ko ba a so, sai an bi shari'ar Allah duk duniya. Idan Allah ya gama wannan, sai kuma ya kashe kowa ma, sai ya zama duk duniyan ba kowa, sai ya zama wa zai yi gado? Allah shi kadai. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Allah ya ce sai in gaje ƙasa duka, in gaje abin da ke bayan ƙasa duka, kowa kuma sai ya koma zuwa wajen Allah ya ga sakamakon aikin da ya yi. Kenan Allah shi ke gado gaba ɗaya. Kai ka gaji wancan, wancan ya gaji wancan, wancan ya gaji wancan, wancan ya gaji wancan, sai Allah kuma ya zo ya gaje ku gaba ɗaya. Shi yasa sahabbai sun ce su a rayuwarsu abu biyu ne yake ba su mamaki, yake ba su tsoro. Suka ce abu na farko da yake damun su shine ajibna liman ghalabat ahaduhu asharatu. Muna mamakin wanda goma goma suka rinjaye ɗaɗɗayansa. Jama'a, idan mutum ya yi aikin lada guda ɗaya, sai a bashi lada 10. Idan ya yi zunubi, sai a rubuta zunubi ɗaya in bai tuba ba. To ya za a yi in kai aikin alheri 10 kenan kana da lada 100. In kai zunubi 10 kana da zunubi 10 kacal. To yaya aka yi har goma goma suka fi ɗaɗɗaya ranar tashin alƙiyama har mutum ya tafi wuta? Suka ce wannan akwai abun mamaki, ko ba haka ba? Jama'a, muna sallah, muna azumi, muna sadaka, muna zumunci, muna kaza, duk aikin lada ne, kowane ɗaya 10. To yaya aka yi ka bar ɗaɗɗe ɗaɗɗe ka tara su, sai ka yi lada fa, sai ka yi guda 10 sai ka yi zunubi 100 su yi kunnen doki? Ya aka yi mutum ya yadda da wannan? Suka ce na biyu kuma shine idan Allah ya ba mutum arziki, ko mai yawa ko kaɗan, ran da ya mutu amfanin arzikinsa ya ƙare. Ka mallaki 10,000, amfaninta ya ƙare. Ka mallaki sama da haka ko ƙasa da haka, ya ƙare. Magada ne za su gada su ci. Wa ake tambaya kuma a lahira? Wanda mai kuɗin ba shi yake amfanuwa da ita ba yanzu ai, ko? Amma wa ake tambaya? Shi. Da suka ce wa'annan abun su suke ba su tsoro, mutum ya bar goma gomansa ɗaɗɗaya har su wuce su, da kuma mutum ya zo dukiya ba shi yake amfana da ita ba kuma ana tambayansa. Fata dai Allah ya sa mu cika da imani. Walaqad alimna almustaqdimina minkum. Allah ya ce na san waɗanda za su gabata a cikinku. Walaqad alimna almustaakhirin, na san masu yin jinkiri. Ma'ana an yi fassarori guda uku. Na farko, Allah ya ce na san waɗanda suka gabata wajen waɗanda aka halakar. An halakar da Adawa, an halakar da Samudawa, an halakar da al'ummomi, Fir'auna da jama'arsa, wata su ne almustaqdimin. Walaqad alimna almustaakhirin, na san waɗanda za su yi jinkiri da baya, su ma su zo Allah ya halakar da su, kamar yadda Allah ya ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Wa'annan mutane ba sa gani Allah na musu jarrabawa duk shekara sau ɗaya ko sau biyu, amma ba za su tuba ba? Ka duba abin da Turawa suke yi. Allah ya turo iska, ya ɓallo teku, ya turo wata annoba ta musu barna, amma ba za su tuba ba. Wannan wa'anda Allah yake halakarwa daga ƙarshe. Ko kuma malamai suka ce a'a, walaqad alimna almustaqdimina minkum, na san wa'anda za su fara mutuwa a cikin ku. Yanzu duk ga mu a masallacin nan, ba wani wanda ya isa ya daga hannu ya nuna wani ya ce shi zai fara mutuwa a cikin mu. Amma wallahi tallahi Allah ya san na farko a cikin nan. Walaqad alimna almustaakhirin, na san wanda za su yi jinkiri na ƙarshe a cikin ku. Wallahi Allah ya san wanda a cikin masallacin nan shine na ƙarshe. Kuma la'alla nan da shekara 100 duk wanda yake masallacin nan wata baya raye. Nan da shekara 100 duk wanda yake cikin masallacin nan wata baya raye. Wani ya ce sai ɗaiɗaiɗai ɗan ma sai a hankali, saboda ai daga zamanin Annabi Adam zuwa yanzu da tsawo da shekaru baya suke yi. Duk wanda zai shiga aljanna zai shiga aljanna a haka zira'i irin na Annabi Adam sau 60. Haka haka fa sau 60 zai shiga aljanna. To tun daga zamanin Annabi Adam halitta tana gajarcewa ne. Yanzu ka duba, da za ka ga mutane suna da tsawo, In ana kwatanta ma Adawa sun fi girman dibino, suna fafe duwatsu. Amma yanzu ka dubi ko motocin da muke shiga, daga nan zaka san bamu da tsayi. Kaga wata mota iya kunkumin mutum kuma ya shiga cikinta kuma kansa baya taba kanta. Kaga mutum ya shiga nafe nafe na wata ke. Daga nan ka san halitta tana kunguntancewa. Balle in ka dawo layin mata kan ma wasu ka gansu kamar tulame ko jarkoki yan ƙanana ƙanana haka, suna ta ana ta guntancewa, halitta tana ƙara guntancewa. Ba ka ganin da yanzu in ka ga mutum suna tafiya da babansa, ɗan shi na farko namiji, wani sai ya ce yanzu yayanka ya wuce. Wata in aka ganta da mamata sai a ɗauka ƙanwata ne. Me yasa? Saboda yadda halitta ya canza. Yanzu mutum duka aurensa bai wuce shekara 30 ba, in ya haifi maza duk gidan sai kaga kowa da gemu. Ko ba haka bane? Halitta ne take canzawa. Ana tsufa da wuri, ana gajarcewa, abubuwa suna ta komawa baya. To haka shekaru suke komawa baya. Ya ga mutum ya taso yana samu ko yana jin daɗi ko yana abun nan, wuf, sai mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Ka duba yanzu yadda ake furfura, kana jin irin ta da ne? Jama'a, yanzu irin yadda ake furfura irin ta da ne? Duk wanda ka taba shi sai ka gan shi da furfura. Shekara 30, ai ya kamata mutum sai ya kai shekara 60 a gan shi da furfura, inda furfurar furfura ce. Amma yanzu haka ne? Haka lokaci ne ya canza. Kuma daman furfura kashi-kashi ne. Akwai furfura ta gasken, akwai furfura ta wahala, akwai furfura ta mace. Kun gane ko? Akwai furfura da gaske, mutum ya kai shekara 60 in yayi furfura ai ya kai yayi. To akwai wanda wahala ne take sa shi ya furfurar. Malamai masana sun ce glucose da ke jikin mutum na manomi da yake tafiya a awa 24, to mai karantar da mutane nashi a awa 4 zuwa 5 zai iya karewa. Amma kaga a tunaninka za ka ɗauka mai noma ya fi shan wahala fiye da mai karantar da mutane. Kun gane ko? Akwai furfurar da mace ne take janyowa mutum ya yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a, ya ce Allahumma inni a'udhu bika min jari su. Allah ka mun tsare da mugun makwabci. Asa akwai makwabci mugu. Sai ya ce wa min waladin yakunu alayya rabba. Allah ka mun tsari da ɗan da zai zama mun tamkar ubangiji na. Ɗanka ne, amma in ka ce gabar sai ya ce yamma za a yi. Ƙarshe ka ce eh lalle na kan fashi ne daidai. Ɗanka ne, ka ce ina ga ayi kaza, ya ce wallahi baba ba haka ya kamata a yi ba, ni kaza ya kamata a yi, sai kuma ka dawo dole ka bi nasa. Kaga ya zama yanzu kai kake da iko a kansa, yanzu ya dawo yana da iko a kanka kenan. Manzon Allah ya ce Allah ya mun tsari da wannan ɗan. Sai ya ce wa min zaujin tushayyibuni qabla al-mashibi. Allah ka mun tsari da matar da za ta sani na yi furfura kafin lokacin furfura na yayi. Kun gane ko? Ina akwai matar da za ta zo ta azazzabi mutum lokaci ɗaya ta sa shi furfura. Wani kuma shugabanci ne, wani jagorancin kamfani kawai aka bashi, wallahi furfura sai ya zo mar. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya samu yaro dan shekara 21 ya bashi gwamna. Wallahi shekara ɗaya da ta zagayo yaron nan duk gashin jikinsa ya koma farisol. Umar ya ce me ya faru? Ya ce me ba zai faru ba, ka bani gwamna. A shekara ɗaya da aka bashi gwamna sai da duk gashin jikinsa ya koma fari. Kaga wahala tana iya sa mutum ya furfura kenan. Akwai wanda kuma Bahaushe yana cewa halitta ne, kaga yaro ne ɗan kankani, gidansu akwai jin daɗi, akwai komi, yana da furfura, sai ya yi haƙuri, haka Allah ya ga dama. To kenan walaqad alimna almustaqdimina minkum, Allah ya san wanda za su fara mutuwa. Walaqad alimna almustaakhirin. Ashe kuskure ne kaga mutum yana sharholiya, in ka taba shi sai ya ce fa kakansa ma yana nan, babansa ma yana nan, yayansu babba yana nan, ɗaya yayansu yana nan, ce ni fa na biyar ne a gidanmu. Wato yanzu a nufinsa mutuwa sai ta biyo layi, ta ɗauki kakansa, sai an samu su shekaru babansa, sai yayansu, sai kaza kaza. Jama'a, wani ran da aka haife shi ya mutu ai shi fa haka kowa da ajalinsa ne kawai. Fassara na ƙarshe, in ji Abdullahi ɗan Abbas, ya ce ma'anan walaƙadi alimnal mustaqdimina minkum, na san waɗanda suke zuwa sahun gaba in za a yi sallah a cikinku. Walaƙadi alimnal musta'akhirin, na san 'yan zama a sahun baya.
Ya ce wata mata ce kyakkyawa tana zuwa masallaci sallah. Wasu sun zo da wuri-wuri sai su zo sahun gaba don ba sa so su ganta. Wani kuma in ya gaba ta iso ma sai ya makale a kwana, sai ta iso sai ya tsaya sahun bayan an yi ruku'u wuyansa haccan ƙasa yana leka wannan mata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hadisi ya ce mafi alherin sahun maza a sahun mutum a sahun gaba, mafi sharrin sahun maza a samu mutum a sahun baya, mafi alherin sahun mata a samu mace a sahun baya, mafi sharri a tsinci mace a sahun gaba. Ko a wancan lokaci in ka ga mutum baya shiga sahun gaba, ɗayan biyu yake tsoro: ko dai yana tsoron kan ɗan ta'adda ya zo, in ya zo kisa ka sahun gaba yake fara kashewa, ko kuma yana son an yi ruku'u yana kallon mata, sai mutum ya je ya makale a sahun baya. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah wa buyutuhunna khairul lahunna. Kada a hana mata su taho zuwa masallaci in za su yi sallah, amma su yi sallah a cikin gidaddajin su yafi musu alkhairi. Sai wani sahabi matarsa ta ce zan je masallaci, sai ya ce ba za ki je ba. Sai ta ce to Annabi ya ce a bar mu. Sai ya ce lallai Annabi ya ce a bar ku, je ki. Da ta fita sai ya haura katanga, sai ya zaga a guje sallan asubahi, sai ya tare hanya. Da ya tabbatar ita ne, ya waina hannu, ya waina, ya waina, ya dunkule, da ya rafsa mata wani dundu sai ya rufo da ita. Da ya tabbatar ta tsere ta yi gida, sai ya dawo ya tafi masallaci. Aka yi sallah ya dawo, ke bayan Annabi ya baku dama ku je masallaci ba ki je ba? Ta ce ni in sake zuwa masallaci? Baka sa abin da ya faru a hanya ba ne, ai daga yau ba ni ba zuwa masallaci. Kaga jama'a, ya nema wa kansa mafita, tunda ta ce Annabi ne ya ce je ki, amma shi kuma ya nema wa kansa mafita. Yanzu ta sake fita? Ba za ta sake ba. Ummuna Aisha ta ce wallahi manzon Allah da yana raye ya ga abin da mata suka kirkiro bayansa, da ya hana su zuwa masallaci. A zamanin sahabbai fa sai an yi sallah, eh kawai wata mata sai su tsaya a can, ce zo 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 wance, ga wancan, eh wancan dan suwai din, eh ai mijin wance ne, radiyallahu anhu. Ce wancan ba wancan gingin din mijin wancan, ina za ta kai wannan? To an fito daga masallaci ake wannan, kuma ana gaya maka a zamanin sahabbai. Me kake tunani yanzu in mata za su zo masallaci? Wata mata mijinta ya ɗauke ta ya je da ita idi. Ba na ce maka kar a je idi ba. Da ya je da ita idi, sai ta ga saurayinta, tsohon saurayinta. Ita ta zo take faɗin wannan magana, ta ce har aka yi ruku'u, har aka yi sujjada, har aka ɗago, tana hangen shi a can. Ita bata san an yi ruku'u, bata san an yi sujjada ba. Kana jin yanzu mijinta nan an dawo an ce da fatan an yi sallah lafiya, kana jin ya yi sallah lafiya? Shi bai yi sallah lafiya ba, amma da ya rufe ta a gida fa lafiya kalau. Ina fata mun gane. To kenan walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin. Mun san waɗanda suke zuwa zo su shiga sahun gaba, mun san waɗanda suke makalewa a sahun baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yazalu ar-rajulu yata'akhkhar hatta yu'akhkhirahu Allah. Mutum ba zai gushe ba yana jinkiri sai Allah ya jinkirtar da shi daga rahama, ko sai Allah ya jinkirtar da shi daga shiga aljanna. Me ake nufi da jinkiri? Wani kullum sai ya zama masubuki, kullum sai ya zama masubuki. To kana jinkiri kenan. Manzon Allah ya ce ku zo da wurwuri ku cika sahun gaba, ku yi koyi da ni, wayanda suka zo bayan ku su yi koyi da ku. Magabata ana iya samun manzon Allah saboda tsabar kiyaye sahabbai da sahu, idan ya sallah ya juyo ya san zaman wajen kowa, kaman kowa na kama waje saboda kiyayewa. Kenan sai ya ba da wani bonus ya ce man salla 40 salatan tudrikuhu takbirata al-ula wa huwa fil masjid kutibat lahu bara'atani, bara'atun minan nifaq wa bara'atun minan nar. Duk wanda ya salloli guda 40, kaga kwana 8 a jere kenan, kabbaran haraman liman tana riskansa yana cikin masallaci, to an rubuta masa bashi ba munafurci, an rubuta masa bashi ba shiga wuta. Wannan ana so ko a sau ɗaya ka yi a rayuwarka, ka samu kwana 8 a jere liman yana cewa Allahu akbar, ba cewa ayya ai yana cewa Allahu akbar ina shigowa masallaci, to banda wannan sallah 40 a jere in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to ba kai ba munafurci, ba kai ba shiga wuta.
Jama'a, za mu iya wannan? Yanzu ko a Ramadan ina in mutum ya daure ya cije, ba zai wannan ba? Ya samu kwana 8 a jere, kabbaran haraman farko a yi da kai. Ma kaga ba mu iyawa. Masallaci ɗaya liman ya yi sallah, an sake wani sahu, an ƙara wani sahu, an ƙara wani sahu, an ƙara wani sahu. Jama'a, ina addini ana? Ya nuna wasa da sallah kenan. To Allah ya ce walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin. Na san waɗanda suke masu gaggawa su zo da wuri su cika sahun gaba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce law ya'lamu an-nas ma fi nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahmu lastahmu alaihi. Da mutane sun san alherin da mutum yayi sallah a sahun gaba, kuma mutum ya zama ladan, sai aka ce ba za ka shiga sahun gaba ba, ba za a baka ladanci ba sai an yi ƙuri'a. Wallahi manzon Allah ya ce da mutane sun bi layi sun yanki ƙuri'a don su samu sahun gaba, da mutane sun yi layi sun yanki ƙuri'a don su zama ladanai. Saboda in ka ga ladan, duk wanda ka gan shi a filin tashin alƙiyama da dogon wuya kyakkyawa, to ladani ne. Duk gumin da yake rufe mutane ba zai rufe wuyan ladan ba. Domin na daga cikin alaman kyau kaga mutum na da dogon wuya. Man kaga mutum wuyansa kamar irin na besfa besfa haka, to yana da karanci kyawu. To ladane kyawawa ne a filin tashin alkiyama. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man azzana 12 sana wajabat lahul janna. Idan mutum yayi ladanci shekara 12, dan aljanna ne. Daga lokacin za a bashi pension, a bashi gratuity, cewa bayan shekara 12 in ya kira sallah lada 60, in yayi ikama lada 30, lada nawa? Lada 90. Bayan fada dan aljanna ne shi. Da Sayyidina Usman ya ji wannan ya ce ni da Annabi ya zaɓen ladan, ko ban taba aikin haji da umara ba, wallahi ya ishe ni. Amma jama'a, ba a faɗi na liman ba ko? To ba a faɗin na liman ne, saboda ai manzon Allah liman ne, na liman kan sai an je can. Yanzu wannan an faɗi na ladan ne. To da mutum ya san ba zai samu ladanci ba sai yayi ƙuri'a, da sai yayi. Haka sahun gaba, da mutum ya san alherin da a same shi a sahun gaba. Malamai suka ce idan ana sallah, idan Allah ya tayi sai ya duba zuciyar liman. Idan ya dubi liman yana gona, sai a rabu da shi, sai a zo sahun gaba. Idan an samu wani hankalinsa na cikin sallah, sai Allah ya tausaya muku da sallar liman da na kowa sai ya karɓa. Domin sau da yawa ana sallah wani bai san ma ana sallan ba. Wani limami ya bugo yana mun tambaya, ya ce shi ya ja mutane sallar la'asar, ya ce duka rakoyi guda huɗu nan tahiya ya karanta, ya sallansa? Ka duba fa malam, yana tsaye fa yana karanta, ya ka taɓa ganin an karanta ya a tsaye in ba a aji ba? Raka'ar farko tahiya, raka'a ta biyu tahiya, ta uku tahiya, ta huɗu tahiya, kuma ya watsa sallama. Kaga wannan baya masallaci. To yanzu da za a yi sallah mai bayyanannen karatu, ana gama sallama sai ka tashi ka ce da Allah malam, gaya mun surar da liman ya karanta ta farko da ta biyu. Wallahi wani bai sani ba, saboda shi yana masallaci ne kamar yana mota, direba ne da aiki, shi kan yana harkokinsa kawai. To so ake kuma lokacin da liman yake karatu kana sauraron me yake karantawa. Idan yana karatu a ɓoye, dan kar ka kama tunani, aka ce kai ma kai naka karatu. Gane? Amma saboda rahamar jam'i, to idan kuna yi duka sai Allah ya tausaya dan mutum ɗaya, sai duk Allah ya karɓi sallah. To kaga sahun gaba akwai alheri. Walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin. Allah Ubangiji ya taimake mu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce liyalini minkum ulul ahlami wan nuha. In an zo sahun gaba, wanda za su zan senta na ulul ahlami wan nuha, baligai masu hankali masu ilimi. Santan liman ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, santan liman, banda yaro ƙarami, banda wanda in an janyo shi zai sa ihu ya ce a sake shi. Wata rana muna sallah a wani waje, mu biyu muke santan liman, sai liman alwalansa ta warware, ta warware, sai ya janyo wannan, wannan kuma ƙato ne, sai ya nuna ba zai je ba. Suka ta kokuwa, ya gwabce hannunsa a zuciyarsa, wata ni za ka kai? Sai liman kawai sai ya bar mu ya tafiyarsa. Shi kuma wannan sai ya tura ni wani inje, ni ma na ƙi zuwa.
To ka san yanda ya dake kato ne, kawai sai ya kama ni gaba ɗaya ya kai ni ya ajiye na da ya ce Allahu Akbar. Eh, sai ka yi. Amma kaga wata da zaman lafiya ake, ba a yi rikici ba, ana cewa ya shige zai wuce. Amma yanzu da ta dame, to sai a hankali. To kenan shi sa ake so santan liman wanda in an janyo shi zai iya gyara sallah, santan liman wanda ya kai yayi wa mutane limanci. Daga nan kuma sahun gaba na wanda ya zo da wuri ne. Sahun gaba bayan santan liman, to na wanda ya zo da wuri ne. Wanda ya zo da wuri shike ne ya shiga, wanda ya makara kuma ya makara. Allah Ubangiji ya gane da mu. Wa inna rabbaka huwa yahshuruhum. Kuma lalle Ubangijinka shine zai taro su ranar tashin alkiyama, da wanda ya mutu tun da can yanzu yana cikin ƙasa, da wanda ya mutu yau, da wanda zai mutu nan gaba, da wanda ma tashin alkiyama za ta ritsa da su, da miya ko wanda tashin alkiyama ma za ta ritsa da su. Duk wanda tashin alkiyama ta ritsa da shi ba mutumin kirki ba ne. La taqumu sa'a illa ala ashrarin nasi. Alkiyama ba za ta tashi ba sai nigogi ne kadai suka rage a duniya, kadai ne suka rage suna iskancin su, to sai alkiyama ta zo ta ritsa da su. Allah ya sauke. To duka Allah zai tara kowa ranar tashin alkiyama. Idan an yi kira, mala'ika Israfil zai ce ayyatuhal izamul baliya wa ya'izatu wash-shu'uril mutaqatti'a wa ya'izatu wal lahmil mutamazziqa, inna Allaha ya'murukunna an tajtami'na liwaqtil qada. Ce ya kashi da ya kakkare a cikin ƙasa, ya nama da ya kerkece a cikin ƙasa, ya gashi da ya tsitsinke a cikin ƙasa, yau Allah yana muku umarni ku tashi, lokacin ba da sakamako yayi. Sai ga kowa na fitowa a cikin ƙasa. Idan an fito, sai gudu zuwa ga filin hisabi, kowa ya je ya tsaya a gaban Allah a masa hisabi. Shine wa inna rabbaka huwa yahshuruhum. Lalle Ubangijinka shine zai taro mutane gaba ɗaya. Innahu hakimun alim. Lalle Allah madaukakin sarki mai hikima ne, kuma Allah madaukakin sarki masani ne. Ya san ranan da kowa zai mutu, ya san ranan da za a yi tashin alkiyama, ba wanda ya san wannan sai Allah. Allah Ubangiji ya datar da mu. Na'am.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
To bayan Allah ya gama wannan, sai Allah ya bijiro da wata magana. Walaqad khalaqnal insana. Allah ya ce tabbas ne na halicci jinsin mutum min salsalin. Watan al'insan anan ana nufin babanmu Annabi Adam, watan al'insanu na farko. Allah ya halicci Annabi Adam min salsalin, daga wata irin laka, min hama'in masnun, lakan nan wanda take taɓo baka. Wannan ayan ta nuna an halicci Annabi Adam daga taɓo yumɓu na laka baka. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana inna Allaha khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jami'il ard. Allah ya halicci Annabi Adam daga nau'in ƙasan duniya gaba ɗaya. Kaga bakar ƙasa Allah ya ɗebo an ajiye, jar ƙasa an ajiye, farar ƙasa an ajiye, ƙasa mai laushi an ajiye, ƙasa mai ƙurzu-ƙurzu an ajiye, mai duwatsu-duwatsu an ajiye. Sai Allah ya kwaɓa, sai ya halicci Annabi Adam da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waja'a banuhu ala misli tilkal qabda. Mu ma 'ya'yansa sai muka zo irin haka. Shi yasa kake ganin wani a cikin mu sai ka ganshi fari sol. To kar yayi gadara, a farar ƙasa ne, ya zo a layin farar ƙasa ne, dole ya fari. Wani kuma ka ganshi baƙiƙirin kalan taya, shi kuma kar ya damu, Ka'aba ma kalanta baka ne, shi kuma daga bakar ƙasa aka ɗebo shi, duk yanda ya a baki zai zo. Wani kuma sai ka ga farinsa mai ja, shi kuma layin jar ƙasa ne. Wani za ka gan shi duk abin da ka masa, wani ma sai a ce sunansa baka fishi, duk abin da ka masa ba zai kula ba, shi kuma a layin ƙasa mai laushi aka Sallama ita ce gaisuwanka, shine gaisuwan. Daga nan mata suka samu kunya. Sayan kaya a wurinsa, sai dai ta nuna alaman tana son sa, amma ba ta iya faɗa. In ka ga mace ta faɗa ya ƙure, duk da cewa yanzu zamani ya canza. Inda yarinya za ta zuwa wajen babanta kai tsaye, kuɗin makaranta aka tambaya, kuɗin break, to akwai wani abu ne, wallahi baba wane. Yanzu mata suna iya faɗa. Da yanzu mace tana iya raba katin aurenta, tana iya abun nan wanda da mata da ba sa iya wannan. Wanda da in an kai mace sai an yi wajen sati kai na lulluɓe, ba za ta iya rufe ko kai a gida ba. Amma yanzu kuma ƙarfe 5 ba zo ɗaukan amarya ba, in ta ga 5 ta cika ya ta ɗauki waya ta buga masa, har yanzu fa bata jijirin motoci ba, ko in shiga na fi in taho ne. Kaga abubuwa ne suka canza, da ba iya yi. An ɗauki mace za a je gida, tsawo sabuwar anguwa ne, an rasa ina gidan, sai ta ɗan yaye kwanan nan za a yi. Kaga da ba iya yin haka. To sai na Hawwa ta ce ba ta son Annabi Adam. Shi kuma Annabi Adam sai aka ce to kai kana son ta? Yace ƙwarai. To mu kuma a nan muka samo jara'a. Yasa namiji yanzu suna zaune da abokansa, in wata yarinya ta wuce sai ya ce bari in je in gwada sa'a. Kawai sai je ta ta assalamu alaikum, wallahi daga ganinki na ga siffar yan aljanna, ka ji makareci, ai na kasanta na ganki tafiyanki kawai mumina kaman wata hurul ini, ga nitsuwa ga amma diyan da kai mahaddaciya ne ke ko ga na ga tarbiya, wa ya gaya maka? A mu kuma me ba ma ganewa? Wallahi na zo ne in gwada sa'a ta. Namiji lokaci ɗaya zai je gwada ko ya faɗi ko ya ci jarrabawa, amma mace rana ɗaya ta ga mutum ta zo ce ina son ka, ba zai yi ba. Kaga Annabi Adam ne aka ce kana so, ya ce ƙwarai kuwa. Amma aina na Hawwa'un tana so ta ki faɗa. Mun gane ko? To shikenan aka haɗa su suka zama mata da miji. Watan ya nuna kenan ashe asalin mata daga jikin namiji take. Shi yasa da sunan mace a ƙur'ani, a sunan miji a ƙur'ani sunansa sayyidu. Ma'anan sayyidu shine shugaba, in ya ce a a, in ya ce a a a a. Haka Alƙur'ani ya ce wa alfa ya sayyida hala dalbab. Da tafiya ta fara tafiya sai abu ya canza, sai sunan miji ya koma ba'alu. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan. Abinda ake cewa ba'alu shine kalardi, irin uban garke ɗin nan. Malam da tafiya ta ƙara tafiya sunan namiji sai ya koma zauju, sunan mace ma zauju. To da za a ƙara gaba musa abin da zai faru ba. To yanzu mata sun gaba rena maza kawai. Za duk gidan da kaga an zo ana zaune lafiya kalau, kaga ba a iyaye ba sa ganin rikici, malamai ba sa shigowa gidan. In zaka ba da maki ko kokonto kar ka yi, ka ba wa mijin 70, sai 30 din ka ba wa matar. In kaga ana zaune ba a rikici kenan, miji yana da maki ya kai 70. Dan mafi rinjaye in kaga ana zaune lafiya to miji ne ya haƙuri. Saboda waɗannan mutanen kangararru ne, rigimammu ne, tsagerarru ne, sai ‘yan kaɗan. To Allah ya ganar da mu. To Allah ya ba da labarin halitta na asali na Annabi Adam. Walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. Wannan shine yadda aka halicci Annabi Adam asali kenan. Wal janna, sannan aljanu khalaqnahu, Allah ya ce na halicci aljani ko aljanu min qablu, kafin halittar Annabi Adam, min nari samum, daga wuta. Wasu malamai sun ce min nari samum wuta ke ɗauke da dafi. Wasu sun ce a'a, min nari samum shine daga wannan harce na wuta, dan saman nan da kake gani na wuta, da shi aka halicci aljanu. Shi yasa shedan da ya tashi yayi kiyasi na banza, da aka ce yayi wa Annabi Adam sujjada, sai ya ce yaya za a halicce shi da wuta, a halicci Annabi Adam da laka?
Wanda laka za ta iya ƙona, wuta za ta iya ƙona laka, sannan shi ya zo ya masa sujjada. Ce ba zai yadda ba. To girman kan Iblis yasa Allah ya ce fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sagirin. Ba a girman kai a gidan aljanna, ka fita kana makaskanci. Allah ya karrama Annabi Adam ne ya bashi ilimi. Allah ya halicci mala'iku ba su da sha'awar komai, ba sa jin yunwa, ba sa jin ishirwa. Kaga ba sha'awa, ba ci, ba sha, kaga ba sabon Allah kenan. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturu. Amma dan adam Allah ya halicce shi da sha'awa, Allah ya halicce shi zai ji yunwa, Allah ya halicce shi zai ji ishirwa. To ashe kayi mamakin shiriyan dan adam. Kun gane ko? Kayi mamakin shiriyan dan adam wanda yana da sha'awa, yana jin yunwa, yana jin ishirwa, amma duk da haka ya daure ya kawar da sha'awarsa, ya yi haƙuri, ya kawar da yunwansa, ya yi haƙuri, ya kawar da ishirwansa, ya yi haƙuri. To ka yi mamakin shiryan wannan. Yan don Allah, zafin ranar nan da ake yi, wani yanzu a falonsa in ya buɗe firizansa, duk wani nau'i na abun sha mai sanyi yana da shi, amma sai ya buɗe ya haɗa ido da shi, ba wanda yake ganin sa sai Allah ya mayar ya rufe. Jama'a, me wannan in ba tsoron Allah ba? Ya shiga ban ɗaki ya zuba ruwa a jikinsa, ga ruwa mai sanyi, in ya sha ya murtsike baki ya fito yana ya ce yana azumi, wa ya isa ya ce baya azumi? Amma tsoron Allahnsa sai ya sa sai ya haƙura baya sha. Shi ya sa idan mutum rayuwarsa ta kai azumin Ramadan, wallahi tallahi ladan da ya tura a cikin rayuwarsa girmansa ya kai inda ya kai. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama a al'adarsa idan an yi sallan asubahi sai ya juyo, sai ya ce waye mafarki in fassara. Sai sahabbai su ta dariya da ƙarfi, shi kuma ya ta murmushi. Sai ya ga wasu mutane a gefen masallaci suna ta kuskus, ya ce su zo. Gaba ya ce me yake damun ku? Suka ce wani abun mamaki ne wannan yayi mafarki. Sahabinka wanan nan jajirtaccen nan wanda ya mutu baran nan, da kuma sahabinka wane wanda bana yana nan ba jajirtacce kamar wancan ba, wannan wai yayi mafarki wannan ya wuce wancan jajirtaccen a gidan aljanna. Sai manzo Allah ya ce me abun mamaki a wannan? Kun manta da wannan tun bare rasu, wannan kuma yayi azumin Ramadan na bana? Wannan yayi azumin Ramadan na bana, da wannan shekara ɗayan da ya samu yayi azumi ya wuce wancan. Ashe rayuwar mutum Allah ya taimake ka ta motsa. Yanzu wani an yi azumi hudun nan bai yi asham ko sau ɗaya ba, bai tashi da daddare yayi nafila ba, bai yi sadaka ba, bai taimaki wani ba, bai ji tafsiri ba. Haba jama'a, na yadda idan baka je ka ji tafsiri ba, baka yi sallan asham ba, baka yi sadaka ba, ba za ka shiga wuta dalilin wannan ba. Kuma Allah ba zai kama ka me yasa aka yi Ramadan baka yi asham ba, amma ka yi wa kanka asara mai girman gaske. Tun yayi wa kansa asara mai girman gaske. To kaga yanzu idan mutum ya ce kwana 30 za a yi fa, hudun nan kan bari dan sha bacci mana. To yanzu idan gobe ka mutu ba koya mutum ya mutu, kaga wannan hudun ta wuce. Idan Allah ya tashi zai yi rahama zai gafarta, mutum baya ciki, kaga ya bata wa kansa lokaci. Don haka akwai abun tausayi, akwai abun damuwa. Idan Ramadan ya kama, jama'a a kawo taimako fi sabilillah, sai a sai taburmai, kaga sahu har waje. Idan ya kai 10, sai ga taburmai guda 5 an yi janazan su, an kai su ɗakin makara, sai baɗi saura 5 a waje. In an je 10 sai ka ga na wajen an sake shigar da su, taburman nan duka kwanansu ya kare. Sai masallaci, masallacin ma sai kaga an koma sai tsofi, kowa ya gudu. Yana karewa, ana so ka ƙara samun rahama, mutum yana ƙara gujewa daga rahamar Allah. Wannan shine al'ada na ɗan adam. Ya za yi Allah na kiranka. Wani cikin magabata da zai rasu, ‘ya'yansa suka taru suna kuka, ya tashi ya ce su daina kuka. Ya ce Allah ya ba shi tsawon rayuwa, shekaransa 60, ya yi azumin watan Ramadan na shekara 60, ya ce ya tabbata bisa ga rahamar Allah, Allah ba zai sa shi a wuta ba. Ya yi Ramadan shekara 60 na azumi, ce wallahi Allah zai ji tausayinsa dalilin wa'annan ibada da yi, Allah ya masa rahama. To amma abun mamaki, wani ɗaki aka buɗe na samari aka samu sun kewaye tire sun kwaɗa garin kwaki da albasa. Akwai lalace wanda ya wuce wannan? Yanzu in za ka ci abinci ma ka ci garin kwaki? Garin kwaki? Allah ya sauwaƙe.
Na'am. Wal janna khalaqnahu min qablu min nari samu. Aljani an halicce shi da wuta, shaydanu an halicce su da wuta, amma annabi Adam Allah ya halicce shi da kasa. Na'am.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Wa iz qala rabbuka, ka tuna lokacin da ubangijinka ya faɗa lil mala'ikati ga mala'iku, inni ja'ilun, inni khaliqun bashara. Allah ya ce ni zan halicci wani mutum. Amma a cikin suratul baqara inni ja'ilun fil ardi khalifa. Da ja'ilu da khaliqu yana ɗaukan ma'ana ɗaya. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard, sai ya ce wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Kaga ma'ana kenan alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa khalaqa adh-dhulumati wan nur. Kenan cewa ja'ala nan ma ma'anan khalaqa ne. Can inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan halicci wani khalifa in sa a bayan ƙasa. Nan ma wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun bashara, ni zan halicci mutum. Kenan ya nuna mana jama'a annabi manzon annabi mutum ne. Akwai masu kuskure sai mutum ya ce maka wai annabi ba mutum ba ne. Kai, wannan girman kuskuren ya kai inda ya kai. Wani ko karatu yake in an ce abduhu wa rasuluhu sai ce yardajjensa ne, manzonsa ne. Kul kace bawansa. Amma annabin ya ce kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. In har wani ya ce Allah na da ɗa, to ni ne farkon bawa. Annabi ya ce shi me bawa. Shi sa ma ba abinda manzon Allah yake so ka ce masa sai ka ce masa bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wani mawaki sai ya ce ya Muhammadu basharun huwa laysa kal bashar. Kaga kuskuren sa kenan. Yace ya Muhammadu mutum, sai ya ce amma kai ba kaman mutum ba ne. To kaman me? Annabin nan yana ci, yana sha, yana zazzaɓi. Hasali ma manzon Allah zazzaɓin da yake double din namu yake yi. Sai wani ya tambaye shi ya ce kenan lada ma double kake samu? Yace ƙwarai da gaske. Manzon Allah nan yana rayuwa yana mutuwa. Manzon Allah nan yana ci yana sha yana sa sutura. Manzon Allah nan yana zuwa yaƙi, wataran yayi galaba, wataran ayi galaba a kansa. To jama'a, me ne shin ba mutum ba? Wani ce manzon Allah ba mutum ba ne. To me in ka ce mala'ika ne ka rage masa daraja, don manzon Allah ya fi mala'iku daraja. In ka ce aljani ne ka banu ka toye masa. In ka ce Allah ne shi, ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Duk da cewa masu barna suna cewa wai Allah wani kasko ne ya faɗi ya rabe biyu, rabi Allah rabi manzon Allah. Wallahi tallahi wannan ƙarya ne. Allah ba shi da wanda ya kama da shi. Allah bai tarayya da kowa cikin zatinsa ba. Haka manzon Allah bawa ne, ka ce masa bawan Allah manzon Allah, to ka girmama shi kenan. Kun gane ko? Ba faɗuwa ba ne idan an ce shi mutum ne, ai wannan shine daidai. Manzon Allah mutum ne. Kul inna ma ana basharun mislukum. Allah ya ce ka gaya musu ni mutum ne irin ku, yanda ka ganka da yatsa biyar ko da idanu da baki da hanci da kayi da kafa da komi, wallahi manzon Allah haka yake. Amma bambancin ku ce yuha ilayya, an mun wahayi, kai ba amma ba. Shikenan. Shi yasa a mafarki manzon Allah ya ce wanda ya ganni a mafarki zai ganni a farke, kuma ni ya gani, shaidan baya misaltuwa da ni. Amma sai malamai suka ce a idan mutum ya yi mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani dogo zololo, to ba shi ya gani ba. In ya mafarki ya ga manzon Allah wani dan wada, ba manzon Allah ya gani ba. In ya mafarki ya ga manzon Allah baki kirin, ba manzon Allah ya gani ba. In ya farki ya ga manzon Allah da jesi irin na 'yan ƙwallo, Allah ba manzon Allah ya gani ba. In ya ga manzon Allah tafin kafarsa takadu, mun san takadu irin wanda ba ta da ɗan ramin nan, Wanda in ya taka ƙasa, in ya taka silifas, sati guda ya gama da shi, irin wanda cirib ɗin nan, to ba manzon Allah ya gani ba. An ba da siffofi da yawa wanda in mutum ya gani ba manzon Allah ya gani ba. Amma in ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da siffa mai kyau, ya gan shi a balarabensa, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani, kuma ya halatta waɗanda yake so ya je ya ba su labari. Allah mun gode ma. Duk wanda yake son ya mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara kyautata alaƙansa tsakaninsa da Allah, kyautata alaƙansa, zai ga manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Wata rana na yi wani mafarki inda na san duk nan waɗanda nake so ne. Wallahi na yi mafarki an yi tashin alkiyama, kuma na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a siffansa mai kyau, kuma ana kiran ga 'yan shiga wuta, ga 'yan shiga aljanna. A kira wanda zai shiga wuta yana ihu fiye da ihun da baka taba gani ba, a ce ya tafi wuta. Amma kuma ban san ko ɗaya cikin wanda aka kira 'yan wuta ba, amma na ji an kira 'yan aljanna. Abun mamaki, ni dai na gode ma Allah an kira ni. To wanda na sani sai mutum ɗaya tak. Wallahi akwai wani dattijo a Fantami, ana ce masa Alhaji Musa Mai Lumo, mai sai da kaset. To wallahi shi kaɗai ne wanda na sani daga shi ma an kira shi ya je aljanna. To bayan mun wuce, kafin mu je yanda aka tanada mana, na ga wani lambu kuma mai kyau, na ga wani mutum yana zaune. Sai muka tambaya waye wancan, sai aka ce mana ai wannan Malam Tahir ne na Gombe State University. Wallahi tallahi. To Allah ya sa wannan abun ya zama daga Allah, ya tabbatar mana da wannan. To idan kai mafarki kaga manzon Allah, shi din ka gani da gaske, to an ce ka gaya waɗanda kake so. Amma in kai mafarki an soka ka a wuta ko ka ga abun tsoro, sai ka yi addu'a, kar ka labarta wa kowa. Kenan ya nuna mana manzon Allah mutum ne. Kenan idan mutum ya ga manzon Allah ya gan shi a mala'ika, to ba manzon Allah ka gani ba, manzon Allah mutum ne. To shine wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan. Allah ya ni zan halicci mutum. Kaga ai manzon Allah yana da baba, ya nuna mutum ne, babansa Abdullahi. Yana da mama, mamarsa Amina, ya nuna mutum ne, babansa mutum, mamarsa mutum. Na haka manzon Allah mutum ne. Amma kuma daraja da kima Allah bai yi kamansa ba, kuma ba zai sake yin kamansa ba. Tun daga farkon halitta har halitta ta ƙare babu kaman manzon Allah, kuma ba za a sake yin kaman manzon Allah ba. Amma duk wanda ya ba wa manzon Allah kimar da ta wuce nasa yayi barna. Wanda ya rage wa manzon Allah kimarsa yayi barna. So ake ka ba wa manzon Allah daidai haƙƙinsa. Allah yana da nashi haƙƙin, bauta ake ba. Manzon Allah yana da nashi haƙƙin girmamawa da masa da'a cikin abin da ya umarni da kuma cikin abin da ya hana. Ina fata mun gane. Idan mutum ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba manzon Allah, to ya faɗi. Wani raƙumi ya kafurce, sai masu shi suka zo suka kawo ƙaransa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Raƙuminmu kowa ya zo sai cizo sai harbi. Manzon Allah ya ce mu ce. Manzon Allah ya kama yin wajen raƙumi. Ya manzon Allah, kar ka je. Ya ce zan je. Raƙumin ne yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya faɗi a gaban manzon Allah kamar yana gaida shi. Manzon Allah ya dafa kansa ya masa wa'azi, ya ce waɗannan masu gidanka ne, ka bi su, ka musu biyayya, Allah ne ya ɗora ma. Wallahi da manzon Allah ya ƙyale shi, tun daga ranar raƙumin bai taɓa yin gardama ba har lokacin da ajalinsa ya kare. Sai mutanen suka zo suka ce albaha'im la aqala laha tasjudu lak. Ya manzon Allah, dabba da bata da hankali ta maka sujjada, nahnu ahqqu bisujudi, mu za mu maka sujjada. Sai manzon Allah ya ce ku dakata. Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Da zan ce wani yayi wa wani sujjada, wallahi da mace ne zan ce ta yi wa mijinta sujjada, ba ni za a yi wa sujjada ba, saboda girman haƙƙin miji. Amma ko manzon Allah ba a mar sujjada jama'a. To idan manzon Allah ba za a masa sujjada ba, wa ake wa sujjada? Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Wuraren da ake karya gaba a yi sujjada na Allah ne, ba a yi wa kowa. Wanne ne gaɓoɓin sujjada? Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum. Manzon Allah ya ce Allah ya umarce in yi sujjada akan gaɓoɓi guda bakwai. Sai ya nuna goshi da hanci. Idan ka yi sujjada goshinka ya taɓa, hancinka ya taɓa, shine cikakkiyar sujjada. Kar ka yi sujjadan yara, hanci na sama goshi na kasa. Ɗaya kenan. Na biyu ya ce tafukan hannu. Mun samu nawa? Uku. Na huɗu gwiwoyi ɗaya biyu. Mun samu nawa? Biyar.
Saura shine manyan yatsunka, ƙarshen manyan babbar yatsa da babbar yatsa su taɓa ƙasa, mun samu nawa? Bakwai. To wayannan haramun ne ka karya su ka girmama wani in ba Allah ba. Allah kaɗai ake karya wayannan dan a masa sujjada. Sai manzon Allah ya hana wani ya sunkuya dan ya masa sujjada. Ya ce inda za a yi ma da sai a ce miji mata ta yi wa miji. Lokaci ko? To muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure muna roƙonka Allah ka yafe mana. Za mu yi matsaya a nan, kuma mun ce saboda yanayin abin da an canja lokacin wannan tafsiri ɗin, in Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala ƙarfe 4 za mu yi zuwa 5 in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah ya kai mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara wa ilimin albarka, abin da ka karantar da mu Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. To sai dai laifin daɗi ƙarewa, karatu ya ɗauko karatu, sai dai kuma sani lura da kuma sanin muhimmancin lokaci dole za mu haƙura, sai kuma gobe Allah ya mu kamar yadda malai faɗa ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 insha Allah. Yanzu za mu kira ainihin shi Imam na masallacin Juma'a, zai zo ya gabatar mana da addu'a.
صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Allah muna roƙon ka ƙara mana haƙuri da juriya. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Mahaifanmu da suka ɗauki ɗawainiyar mu tun daga ciki har zuwa yau, waɗanda suka rasu daga ciki Allah ya ji kansu da rahama. Wanda muka riƙe duniya mu da su, Allah ya sa idan mutuwar mu ta zo mu cika da imani mu da su baki ɗaya. Ya Allah, ‘ya'yan musulmai da ke ciki Allah ya ƙara musu shiriya, wanda suka kangare muna roƙonka Allah ka dawo mana da su hanya. Marasa lafiya da wanda suke gida a kwance, da wanda suke tafiya da shi a jikinsu, da wanda suke asibiti a kwance, muna roƙon Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, dukkan mai buƙata ta alkhairi Allah ka biya masa buƙata ta alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda yake da damuwa Allah ka yaye masa. Allah ka ɗauka musulunci musulmai, ka karya kafirai da kafircinsu. Wannan fitintunu da muke fama da su a wannan ƙasa ta mu Najeriya da dukkan wuraren da ake yi da abin da ya shafi Boko Haram, da abin da ya shafi kidnapping da 'yan bindiga, muna roƙon Allah masu ruwa a ciki, Allah albarka wannan wata naka mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka, muna kaskantar da kai gare ka ya Allah. Muna miƙa kukanmu da damuwar mu ya Allah gare ka ya Allah. Masu shirya daga ciki Allah ka shirye su, wanda ba za su shiryu ba muna roƙonka Allah kai mana maganin su. Allah kai ka halice mu da su baki ɗaya Allah. Allah kai mana maganin irin wannan ta'annuti da barna da ake a ƙasa. Ana kashe musulmai da abin da ya shafi musulunci. Ya Allah, ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka karya kafirai da kafircin su. Mu karanta Fatiha, mu kaskantar da kai, bukatunmu na alkhairi, kowa ya sa damuwarsa. Allah, albarkar wannan wata na Ramadan da ainihin abubuwa da muke saurara na karatun Alkur'ani, Allah ka amsa mana addu'o'inmu. Allah ka ƙara mana rufin asiri duniya da lahira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم أنت العفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين.